Kaduna, wato jihar Kano, inda rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da mutuwar mutum uku yayin wata arangama da aka yi tsakanin magoya bayan APC da NNPP a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Rundunar ta ce sun kama mutane da dama, inda ake ci gaba da bincike don gano waɗanda suke da hannu a rikicin da ya auku. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan, kuma ya yi wa Zaharaddeen Lawan ƙarin bayani.
To, wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Wato lokacin ana tattara sakamakon zaɓe a ofishin INEC da ke Tudun Wada, sai ga wasu gungun wato na 'yan daba, 'yan jagaliyar siyasa, wanda suka zo suka je ofishin kamfen na NNPP na ɗan majalisa, ɗan takarar ɗan majalisar tarayya, wanda suka sa wa gurin wuta. Wanda kuma a cikin wannan wurin akwai mota da aka ganta da mutane biyu a ciki sun ƙone bayan sun sa wannan wuta. Haka zalika, bayan sun ƙone wannan ofis, sai suka zo suka tare kan titi, hanya wace ita ce za ta kai mutum har inda ake tattara wannan sakamakon zaɓe da ke wannan ƙaramar hukuma ta Tudun Wada, wanda ko bayan sun tare wannan hanya aka yi saurin tura jami'an tsaro zuwa wannan wuri, inda suka je domin wato tarwatsa su. Akwai mutum ɗaya da ya samu rauni a cikin su waɗannan 'yan daba, an kai shi asibiti, likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika kuma an kama mutane huɗu a cikinsu, wanda yanzu haka shi kansa CP Muhammad Yakubu ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka an dukufa domin gudanar da bincike.
To, yanzu wani hali ake ciki takamaimai?
To, alhamdulillahi, wannan abun bai shafi zaɓe da aka gudanar a wannan ƙaramar hukuma ba, domin duka an tattara sakamakon zaɓen amma kammala. A haka zalika kuma a bayan wani abun ya faru dai ba mu ƙara samun wani abu wanda ya faru ba.
Takamaimai mutum nawa ne suka mutu?
Wanda ya mutu a wurin shine waɗanda mutum uku kenan, mutum biyu wanda ita wannan gobara ta ritsa da su a cikin wannan ofis na NNPP, kuma a cikin motar da take tsaye a cikin wannan ofis. Sai kuma wannan a cikin su 'yan dabar siyasar kenan, mutum ɗaya da jami'an tsaro aka yi karambata da su, aka ya samu rauni, bayan an haɗu ɗin an kai asibiti, shi ma wato ya rasu. Sai kuma mutane huɗu wanda mun cafko su, mun kamo su, suna Bompai, sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai. Yanzu haka an duƙufa domin gudanar da bincike. Ai farauta kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a yi, tunda yanzu an fara, wa'annan sun fara buɗe baki suna bayanai. So daga bayanan da suke za a yi aikin da ya kamata.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.